In tana son namiji, ba wai abin shi take so ba, lokacin shi. Mu mata abin da muka buƙata farin ciki da soyayya da lokaci, shi muka buƙata, ba wai wani abin hannun mutum ko wani abu ba. Shi yasa zaka ga in dai muna son mutum, in dai muna son mutum, mace fa in tana son mutum to tana son shi, ba wai wani abu can nashi ko menene. To me yake da shi wanda ya fi soyayya da Assalamu alaikum masu kallon, suna na Firdausi Abubakar.
Sai kuma na hannun haguna za mu so mu ji sunan malamin duk da na ambace shi.
Sunana Aminu Abubakar Bawa.
To, Malama Firdausi, kin ji maudu'in da za mu tattauna a yau.
Na'am.
Shin ina abun ko daga ina kuma daga ina ya fara? Shin maza ne ko matan ne?
Ka san ita gaskiya guda ce. In aka ce a faɗi gaskiya, da farko dai namiji shi zai ga mace yana son ta, ya ce yana son ta. Sannan ita ma mace za ta iya ganin namiji ta ce tana son shi, amma abin da aka fi sani shine namiji shi yake ganin mace yana son ta, ya ce yana son ta. Sau da yawa namiji zai so mace, amma kuma a ran shi ba wai ita ce macen da zai aura ba, amma ba zai iya hitowa ya gaya mata gaskiya ba, saboda yanda yake ganin cewa yana son ta, watakila waccan wacce yake so ya aura din bata kai ta ba, ko kuma ita din akwai abin da yake so a tare da ita. To akwai kuma abin da na fahimta shine in dai kana son mace, kana son ta tsakani da Allah, in ka zo da neman aurenta ka zo kuma ka zo kana so ka aure ta, abin da ya fi dacewa tun farko shine in ka shaida cewa eh kana son ta tana son ka, babban abin da ya fi shine aka ce riba soyayya aure. Duk soyayya da zaka so mutum, in dai ba auren shi zaka yi ba, to ba soyayya ce ba. Abin da ya fi dacewa shine ka je ka samu magabatanta ku yi magana har a kai ga an cimma abin da ake so. Menene? Shine aure. To amma sau da yawa zaka ga cewa namiji ya zo yana son mace, ya nuna mata ita ce kawai, ya hana ta kula wance, ya hana ta mi, yana ma iya sa mata dokar da in ma ba mijin auren ki ba. To sai kuma shi so dan yana so, dole in namiji ya sa miki zaki bi shi, ki je ki abin da yake so, ya sa ki abu kuma ya hana ki kuma ki za ya nuna miki cewa ke din dai ke
To wani hanzari ba gudu ba, Malama Firdaus. So tari da yawa mata suka alakanta maka i kai kai din ne, kai din ne, kuma za su yi guje ma duk abun da zai gano zai sa ka gano shin suna tare da wani. To kuma mafi akasari in namiji ya gano haka zai dibo shin a wani abu kuma ya shiga ciki. Yau tari za ki ga mace ta kai namiji gidansu sai ta take ƙiga. To shi kuma zai yi amfani da wannan damar wurin yaudara ga tamu mahanga kenan ne.
Wannan kuma kaga kowane ɓangare an samu laifi. In dai har cewa mace tana son namiji, tana son shi, ba wai gidansu ba, da akwai sama da gidansu, babu inda ba ta iya kai shi. Za ka ga sautari ma za a yarinya ba a barin ta hira, amma in tana son namiji dole za ta dinga kawo shi gidansu, a yi mata faɗa, a buge ta, a yi mata faɗa, sannu sannu har a bata ta fara tsayawa da shi.
To kai Malam Aminu Abubakar ba na ga si Malama Firdausi sai fa manzuwa ta kai, na ji kayi shiru kamar bakinka akwai magana.
Eh to ai ka san ba zan katse hanzarinta ba, saboda don ra'ayoyinta ne take gayi na kariyar mata.
Ra'ayi ra'ayi dai.
Eh, a to ra'ayi. Ai ka ji abin da take magana. Taka cewa wai mace in har tana son ka da gaske yakan yiwu ta san yadda za ta yi ta kiyaye abin da ake so da abin da baka so. Ko ba ta son ka. Ai kamar magana da kai ita ce, ita mace ba ka iya gano tana son ka sai ta hannun ta ka wajen uwayenta. Lunge-lungen da za ta tsaya tana yi na cewa ita ai ya kamata ka bari sai mun shaƙu da juna kana in tai in gabatar da kai, saboda babanmu na da yana da matsanancin tsauran ra'ayi, ina iya yanzu in gabatar da kai ya nuna sai an yi abun nan, ko ya ce ma ka shirya kaza kaza, kaga mu ko mu fahimci juna ba. Menene fahimtar juna za ku yi?
A to kenan
dai taka tunanin ta gashin ya kake, kana zarahi in mai son zarahi ce, kana da wayo in mai son mai wayo ce, ta yi kwayo ko ba ta yi kwayo ba. Ka fahimce ni? In ta yi kaduru ne kai a bayan hagi za ta tsaka ta kai ƙarshe da kai nan ta rabu da kai.
Me an ma'anar kaduru?
Eh, ma'anar kaduru kamar misali in ta ga tana cewa ba ya ba kwane-kwane, son ka ya sa zumma ba ka iya ganin lehen baka bayawa, ko in ka ce baka ba za ta game huska ta ɓata rai, kai ko baka son haka nan, domin mi ka ga mai cika ma huska ka ga wanda haka so. Ka fahimce ni? Ta ma wayo, ta ma wayo, daga nan in ta ga abun da ka yi ne aka yi ka gida, in ba abun da ka yi ba ne a aje ka inda aka tsince ka.
To mace na namiji wayo?
Eh, da yawa suna mutane suna maza wayo.
Malam Firdausi.
Akwai abin da nake so ya gane, ai ita mace 'yan ra'ayi ce. Mace ko miji aka mata auren dole, in ba ta san shi ba zai ji daɗin zama da ita ba. Balantana saurayi da zai ganta kan hanya, bai isa ya sa ta ba, balle ya hana ta ba. In tana son ka, tana son ka. In ba ta son ka kuma, ba wani wayo ko ta samu abin hannunka.
Matan zamanin.
Batan zamani, ai shi ka san ra'ayi ra'ayi ne, kuma shi so so ne. In dai mace tana son ka, tana son ka. Ai ba kowa yake da son abin duniya ba.
Eh, haka ne. Amma dai gaskiya kun
Ko ga aure, wata ta fi son soyayya sama da jin daɗi.
To kaji, ta son ta zauna ita in tana son tana son, in kuma ba ta son ba ta son, Koya kake to kaji.
so.
To 1000 daga ciki mata 800 duk ba haka suke ba.
Kenan dai in na fahimce ka, 200.
Suna da son su yi yaudara ko su samu jin daɗi. Ka fahimce ni? Suna son su samu gidan da a su a sama nan za su je su zauna, su zuba madara iyayen da suka so da milo, su yanda suka so su huta.
Ai mace sai in tana son ka sannan za ta so ta yi mulki da kai da kuma gidanka.
Ibada. To gaskiya.
In ba ta son ka kuma, ba ta ma buƙatar ta yi mulki da gidanka, balantana kai kanka.
Soyayya yanzu da mata suke maza ba za ta kai su su kai mutum su kai kansu gidan da za su ibada ba, sai su kai kansu inda za su ji daɗi. Ni abu da na fahimta kenan.
To yanzu yanzu ke malama Firdausi.
Ai magana ake ta gaskiya akan soyayya.
Yanzu ke soyayya na kai ki inda zaki daka ki daka fura?
In ina son shi zan je, ai shi nake so, ba wai wani abu ba.
Yayi gaskiya fa.
Soyayya fa aka ce maka, ai ita soyayya duniya ce.
Yanzu a ɗauke ki a tai da ke toza ko rangan dabas a matsayin muna cikin Gusau, kan so ya kai ki can. Yan uwanki yanzu nan duk wanda za ta tafi a ɗauke ta ga boza a kai ta can hayan gulbi zuwa wajen ganin ki, sannan a baki tsaba. Soyayya ta kai ki a baki tsaba ki daka.
Soyayya fa ita take sa mace ta yi aure nan garin, a ɗauke ta a kai ta can wata duniya, ta bar uwarta, ta bar babanta, ta bar kowa nata, ta je can ta yi rayuwa saboda mutum guda wanda take so.
Wata duniya, amma ba ki zama kawai kan soyayya.
Na ji ka ambaci rangan dabas.
Wanda take so.
Rangan dabas kamar wani city ne rangan dabas ko?
Wani ƙauye ne can hayan gulbi yake.
In na dai fahimce ka, sai an hau kwale-kwale ko an hau boza.
Yawwa, yanayin damana ma dole sai ka wasta ya yan gulbi ya zo. Lallai za ka wasta.
To kin ji malama Firdausi, shi kin ce so ba abun da bai sa.
Har yanzu akwai abin da naka so ya fahimta ga mata. Mace in tana son namiji, ba wai abin shi take so ba, lokacin shi. Mu mata abin da muka buƙata farin ciki da soyayya da lokaci shi muka buƙata, ba wai wani abin hannun mutum ko wani abu ba. Shi yasa zaka ga in dai muna son mutum, in dai muna son mutum, mace fa in tana son mutum to tana son shi, ba wai wani abu can nashi ko menene. To me yake da shi wanda ya fi soyayya da lokacin da zai bata?
Yanzu malama Firdausi, wani hanzari ba gudu ba. Yau za ki ga mace ta tara samari fiye da 10, kuma kowane ta aje shi bagiran shi. To shi wannan ba yaudara ba ne?
Wannan gaskiya in ma za a kira shi, a kira shi da rashin sanin kai da kuma ɓata lokaci, don baki san kanki ba kuma kina ɓata wa kanki lokaci. A ce kin aje mutum 10, ba ma 10 ba, mutum biyar ma in kika aje shi, to taya ma za ki kula da su? Ke kanki ma ba za ki san wa kika so ba.
Amma So tari da yawa za ki Ina so, so tari da yawa za ki ga mace yau tana zaune cikin yan uwanta, ana kiranta ga waya, diba min ki ga waye, ai wane ne?
Ba za ki san wa kika so ba. Kuma cikin su.
To ATM ATM ina ne kenan?
Ta yi haka yanzu, ta yi haka.
Ah, nan da muna nan wurin kenan.
Ta yi haka. Wani kira ya shigo, na ce a ɗauka, an ka ce a ƙyale wannan kira.
Ka san akwai yanayin damuwa, ba kowa yake son damuwa ba. Akwai wanda in ya dinga kiran ka, ba wai ni da yake kira ba, ko kai da kake nan, sai ka tsargu. Kuma in ka ɗauka ba ma wani abin kirki zai faɗa maka ba. To wata irin shi ne in ya kira sai ka ce ƙyale shi, kai ma ka nema mu zauna mai labari da ka ɗaga waye shi.
Ya ake samu lambar
Yanzu tsaya, yanzu abin da nake so in fahimta a nan shine, bari muke na tambayar, shin shi kuma wannan ba za a kira, to dan mi ba za ki ga mashi gaskiya ba a ciki?
Yanzu akwai yanayi, kai yanzu baka son a wulaƙanta ka, san shi wulakanci ba shi da daɗi.
To ai kin ga shi yawwa, kamar da kin
Ka san shi wulakanci baya da daɗi.
Abin da naka so ki gane, ai ba walakanci ba ne gayan gaskiya. Ba wai na ce ki ce ba ki so ni ba ne. A'a, ina da ra'ayin nan wanda naka so ga rayuwata. To me yasa ba ku haka nan ne?
Muna da ra'ayi mana, muna da wanda muke so. Shi wanda muke so ma ai ya san shi muke so, saboda zai ce mu yi, mu yi, mu neme shi tun kan ya neme mu.
To me fa'idar tara su?
Susuwa?
Su samarin.
Ai ba kowa yake tara su ba.
To Malam Aminu Abubakar wa kaji.
Ba kowa yake tara samari ba.
An ce ɗaya, an ce biyu, ta ce gayan gaskiya kamar an walakanta mutum ne. Kaga
A'a, ba haka ba. Yanzu ka zo ka dinga kira a ɗauka, a ce maka kai kaza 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 kaza.
In ta so aka ji in ta so ta
Saɓanin kuma in ka kira a ɗauka.
Gaskiya ce, ka fahimce ni?
Lokacin da taka magana tara samari bata lokaci, kuma yana iya hitowa siga ta yaudara. To ai ga lokacin da mutum ya ganki, to malam tsaya ka jiya, tsakanin da Allah yana da wanda nika so, ban baka lamba ta kai hankuri. To shi a babbar gaskiyar mace. Kaga kenan ba za ta ƙara saurayi ba, ta tsara ga wanda ta so ko? To in kun fahimci mata, a'a, suna ɗaukar 10 ne. Ka gane ko? Su zaɓe ɗaya. To kuma ɗaya ɗin za su zaɓa ba wanda ya son suke zaɓa ba, wanda sun ka gana abin da suka so garai shi suka ɗauka.
To yanzu na ji, zan jiyo ta kanka. So tari da yawa namiji wani ma za ka gan shi yana da mace gida wadda ya aura ma, amma yana zuwa kuma yana kula wata waje ga ta gidan.
Eh to ai in ka fahimci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata 11 gare. Kuma kamar in ce ma sai ya ga kamar dai ko kuma mutane su haga ya mai da hankali ne ga Aisha. So inda ba ita a cikin guri ne ba, in waje take sai an aure ta ta 12 inda Allah ya mai iyaka ba. Ka fahimce ni? Matan ne a haka nan. Yau kana da mata ka gida, tana dressing, tana komi, ta iya abinci, ta iya komi, amma mi ila mai rama ce.
Rama kamar ya kenan?
Eh, ba ta cika yawan jiki haka ba.
To ba daga cewa ba ne kuma ta ga hannun namiji.
Halitta ce. Sai ya ga a'a, yau mai kiba ya kaso. Ka fahimce ni? Yau dai shi a'a, mai kiba ya kaso. Sannan ai ko mata huɗu mutum ya aura, za ka ga wani kai, wallahi wancan dai gaskiya ta cika rashin lahiya.
Sai ya ga kamar haso ya kai ma.
Ya cire wata ya sanya wata. Ka fahimce ni? Abun ne maza ne a haka. Abun daga maza ne.
To yauwa.
Shi yasa aka ce in kishe gidan namiji, ki kyautata duk abin da ki ga yana so a rayuwa.
Ga ma'amala.
Idan gayya ma kawo maki da faul. Ya ga cewa inan baki da tangarɗa ko guda wanda ya kamata a ce ya cire ki ya sa wata.
To yanzu ga namijin da kuma da bai yi aure ha, ya tara ɗaya, ya tara biyu, ya tara uku, a wannan za a aure ta ne, ita ce nika so ta aure, su kuma wa'annan zan bata musu lokaci ne. Shi kuma namiji za a kira shi?
Eh to gaskiya wannan ana iya kiran shi mai gane gane.
Eh, gane
Ba yaudara ba ce kenan?
Eh,
To kin ji mana Firdausi ba.
Ba yaudara ba ce.
Da yawa ana samun akasi. Kaga yanzu ga da tsaye ce yana so zai aura ke Firdaus, sai a samu akasi, babanta da yan uwanta ita na so ne. Uwaye suna ba da wannan matsalar ne cikin soyayya. Uwayen su fahimci cewa to wa yanzu gaskiya rayuwa ta canza, ni ban yadda in ba da akuya wai in sai da akuya tara tana ciman danga, na so in ba da ita inda za ta danko ta watsu man. Ka fahimce ni? Kana nan kana son yara tsakanin da Allah, sai ka ji babanta ya ba wani ita.
Ok, kenan ina so abin da ina fahimce kare abin da haka nuhi kenan ne, akwai first choice, akwai second choice kenan ne ga maza. Ku adda wannan ne, su mata ba su da wannan kenan.
Yawwa, to kaga yanzu misali akwai yarinyar da tun daga firamare saurayin take tare da ita, ya biya makaranta kuma ya biya a kai ta. Ta dawo ta je secondary school, ta yi JSS, ta yi SS, ta ƙare. An ka ta yi ta tunanin ya za yana aiki gidan biredi, yana ta tunanin ya za a sami rana da ita. Babanta na cewa ya dakata sati guda, wallahi sati guda Allah kawo wani. Baban ta ce to kaga irin wanda muka nema nan, shi a kira shi nawa ya kashe. Ya ce ko me ya kashe ya baya ya bashi baya.
To kenan dai yanzu Kenan dai in na fahimce ka, shi yasa shi kuma sai ya yi da guda kenan, ko da wanga an bashi
Ai yanzu tunda mun fahimce su.
Tsaya. Bari in tambaye ka.
Sai mun zo da takwas.
Wannan yaudarar ba babanta yi ta ba, babanta menene, mace ne ko namiji?
Eh to ai bari in ga miki.
Babanta mace ne ko namiji?
Eh, ai ana kai mace, ni na sha ganin za a kai mace tana kuka, tana kuki kuki, ba ta so, ba ta so, haƙuwa su fahimci cewa lalle ba ta so, kuma wannan za ta zamba jawara in ta zauna gidan mijin nan. To ka tun nan ta nuna musu ra'ayinta. Ita da an ka zo aka kawo wannan, ta yadda ta amince, an zaɓan mata mai kuɗi, shi ta kaso. Ka fahimce ni? Eh, baban gaskiya baban.
Wannan ai kaga ra'ayinta ne, ra'ayin babanta ne, dole za ta bi ra'ayin babanta. In sun shiga ɗaki baka san me za a karanta mata ba, kuma yarinya ce, dole za ta bi abin da mahaifanta suka ɗaura ta kai. To kaga ita yaudara kenan ma ba tun mazan yanzu ba ne, har can na can sama din ma suna Eh, wai.
Eh to kamar dai ke in baki mance ba.
Har can na can sama din suna yi.
In baki mance ba, so fa kice ta so shi wallahi. Dan in ba so shi ba wallahi, wata ba da yawa wasu ra'ayi kaso ba ta su ba gari.
Ba su aure sai a ce ki dawo a baki da wanda ke so.
Ka dai san shi so baya hita lokaci guda.
Eh, haka ne.
A ce tun tana primary school, JS, SS, duk tana tare da shi, kawai ma shi ne komi nata ma. Lokaci guda a zo a ce wai ta ce ita ma ba shi ta kaso ba, wancan ta kaso. Karatun babanta ne wannan, wai ba karatun ta ba ne.
Dalilan raba kafa ne ka baki dangance da tambayar da yamma. Kaga
Shi wai abin na kaso in na fahimta kenan, su maza su yi ba laifi ba ne, su kuma
su mata in suka yi laifi.
Eh, to a kamar dai ita mace tunda ba ta auren namiji biyu. Ka fahimce ni? Namiji guda ta ka aure, to dole ne a same ta da aƙida tsayawa ga namiji guda don ta saba da shi.
To wai me yasa maza Abin da naka so in gane, me yasa maza kun tsaya akan wanga aƙida ne na mace namiji guda za ta aure shi ko namiji mace kenan, shi an ba shi damar ya yi gane gane kenan ne?
Ta shiga gidan miji. Eh, saboda ya kai huɗu dai.
Tsaya ka ji, an bawa namiji damar ya auri mata huɗu, amma lokacin da zai auren, a ce ma yana da halin da zai yi mata huɗu din lokaci guda, to ya tsaya nemi iya huɗu din in har zai aure su lokaci guda. In kuma da ɗaya ɗaya zai yi, duk lokacin da ya san zai nema, in ya san zai aure ta, kawai ya tsaya ya neme ta. Me yasa sai ya aje waccan, ya aje waccan, ya aje waccan?
To masu kallon mu dai, ga dukkan alamu dai kun ji tattaunawa da muke tsakanin Malama Firdausi da Malam Aminu Abubakar Bawa. Ga dukkan alamu dai alƙalanci dai naku ne. Yanzu magana ta kusa da ta ƙarshe, Malama Firdausi, wani kira ne zaki tsakanin maza da mata na kowa mai da hankalin shi wuri guda?
To, kamar dai yadda muke duniyar ga, in za a ɗauka cewa gaba mu yan uwan juna ne, cutar wance in ji daɗi ba nawa ba ne, cutar wane in ji daɗi ba nawa ba ne, saboda wance kanwata ce, wane yayana ne. In na zalunce shi, daɗin me zan je? In na san zan so ka, zan aure ka, to zan so ka kuma da zuciya ɗaya, sai kuma abin da Ubangiji ya yi. Haka ke ma in kin san zaki so shi. Shawarar da zan ba wa 'yan uwana maza da mata shine, namiji in ka san ba auren mace za ka yi ba, mace in kin san ba auren namiji za ki yi ba, dan Allah in kun sami juna, kuna mararin juna, kuna son juna, to ku faɗa wa junanku gaskiya cewa wallahi ni ina da wanda zan aura. Amma ka san shi aure yi ne na Ubangiji, ta yiwu yau dan an kawo komi da komi ba shine an yi aure ba, sai an shafa fatiha. Ta yiwu ranar aure ma komi ya wargaje. Ai na gaya maka gaskiya, in ka ji zaka iya bari mu gaisa, mu gaisa, shi kenan. In Allah ya yi na aure shi, shi kenan. In ban aure shi ba, shi kenan. Ba za ka yi kuka da ni daga baya
Malam Aminu Abubakar ba, kai ma kira, wani kira ne za ka yi tsakanin maza da mata akan wannan dangantaka?
Gaskiya da mata zan fara. Eh, to kira na ga mata kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fanki hunna bai zina alhinna. In kin ga namiji yana son ki daga islamiyya ya ganki ko da kasuwa, to shi a kaza a gidanmu, ka bi ni mu je. In mun je in sallama babana. In sun kai magana da babanki, kina gehe, babanki zai dawo ya ce wance na bashi izini ya magana da ki, ta da ke da ƙaunarki. Sannan kiran da zan yi ga maza, su kuma su bar gane gane, saboda ita mace kaman ƙwallon kankana ce, akan fasa a ga mai ja, akan fasa a ga mai fari. Sannan ko wanda ya saba sai da ita, kaga tana ba da shi gakka jajen huska. Kai ma in kaga mace kana so, ka dibi wani gida take, sai ka tafi gidan. In ka tafi gidan, ka sallami wawanta da Allah ina neman wanci, ina son a ban izini inganta, zan samu? In ya ce to na bashe ta, to kaga kenan sai kai hankuri kai ma in har ka zo ta siga ta addini neman aure. Sannan waɗannan matsalolin da maza suka samu wajen neman aure da mata duk akan rashin gaskiya ne na canza hanya. Ga irin da an ka tsaro ga hanya, to don haka dole a kwashi tashi yan toshi.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu a cikin shirin namu Mahangan Zamani. Ku kasance da mu wani sati mai zuwa. Shirin mu na Mahangan Zamani yana gayyato muna 'yan siyasa, malaman addini, likitota.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.